Sosai kuwa.
Amma dai an watse lafiya, ba wani tashin hankali.
Babu wani matsala.
Babu irin 'yan halin nan na mata an taru ka ji nan ba sarƙa can ba yari.
Komai kowa lafiya alhamdulillah.
Ai burin taro ai lafiya a gama lafiya.
Gaskiya kan.
Wa alaiki salam. A'a. Safina amarsu ta ango, shigo mana. Shigo, bismillah, zo ki zauna. Wannan kayan alibu dan bari in ɗauke shi a gefe. Zauna a nan mana. Hakan wani raɓa-raɓa kamar wata ta laifi. Mai amarya. Tsara. Ga fa amaryar ta.
Gaskiya ne, ai mun haɗa har mun gaisa. Ko Safna? Eh.
Ah, to alhamdulillah, abu yayi kyau. To alhamdulillah, a haɗuwa irin wannan tana da tarihi kuma tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowacen ku ta sani, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ce a yi aure kuma ya ce a yi biyayya auren. Tunda Allah ya ƙaddara cewa yanzu dukkaninku ku biyun matana ne, to ya kamata a ce an samu fahimtar juna, an samu haɗin kai, an yi haƙuri. Musamman ke Zara, ke ce babba. Kin san shi babba juji ne. Duk abin da ije idawo na laifi kan babba za a ɗora shi. Don haka in an jira saɓani na rashin daidai, ke fa za a zarga kuma laifin yana kai. Don haka sai ki daɗa haƙuri akan wanda kike. Idan wani abu ya faru na ba daidai fa to fa ke fa za a ci. Ina fatan kin gane. Ke kuma Safana ke ce ƙarama. Tunda ita kika tarar kuma na farko na biyu mun daɗe tare muna zamantakewa irin ta aure, gashi yanzu Allah ya kaki, to ke kuma sai ki biyayya. Ki haƙuri da dukkan abin da za ki gani wanda baki fahimta ba ki tambaye ta. Ina fatan kuma za ta yi miki adalci. Ku biyun gaba ɗaya ina roƙon ku bani gudunmawa da haɗin kai domin mu zauna lafiya, tunda duk ƙauna ce da soyayya ta sa na auro ku. Allah ya ba mu zaman lafiya. So Zara, me za ki ci?
Insha Allah, Alhaji, ba za ka samu wani matsala ba. Zan yi ƙoƙarin ganin mun zauna lafiya. Babu wani matsala insha Allah.
Ai dama ke Zara ai ba ki da matsala. A wannan na sani shekara aru aru ana tare ba matsala. To Safina ba me za ki ci?
Ai ta riga ta faɗi abin da zan faɗa.
A'a, ya kamata ki ce wani abu mana.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin. To ai kin ga kin yi magana tunda kin yi addu'a ko?
Gaskiya ka.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowace sai ta wuce ɗakin ta kenan. Yawwa. Hai.
To Alhaji. Na barka lafiya.
Ai ga nan bari in biyo ki tun daga ɗan kayan ɓalan da maƙwalashin nan.
Alhaji, ya za ka biyo ni ka bar amarya ita kaɗai?
A'a, na kawo miki naki ne ki zaɓi ne, kin san ke ce babba ai ko? Zaɓi ɗaya. Ko in gwada hannun dama.
Haji kenan. Ango mijin amarya. Sai ɗaukin amarci kake.
Ka Allah ki daina wannan zance, wani irin ango mijin amarya.
Sai da safe.
A wani abu.
Ka je kwanta. Ba komai.
Kwana lafiya.
Sai da safe.
Sai da safe. Je ki kwanta.
Taɓi lalle ma wannan mutumin ni zai nuna yana da mata? Yana ta wani rawan kafa a kanta? Ni wallahi ba zai yi a wajena ba. Wallahi sai na nuna mata na shigo cikin gidan nan.
Assalamu alaikum amaryata.
Alaikum salam. Da na yi zaton a can za ka kwana.
A haba, ni na isa. Ai rabanta na kai mata kin gana ki. Tashi ki je ki ɗauko plate. Kai. Amarsu ta amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu.
Kin san ita rayuwa wato Zara abu ne mai sauƙi, idan mutum kuma ya bi ta a hankali zai yi nasara.
Haka ne kan. Yaushe za mu je mu gaishe da Hajiya ne?
Oh Hajiya, ko da yaushe kuka sa rana kawai sai mu je.
To ai za ka ba mu lokaci ne, kai za ka sa mana rana da za mu je mu gaishe ta.
To mu je a satin nan mu.
To Allah ya kai mu.
Amin. Safina. Da na cikin yi shiru, ko bacci kike ji ne?
Wallahi bacci nake ji. Bari na je na kwanta. Kai da sabon ku.
To Allah tashe mu lafiya.
Ya jikin Amina kuwa?
Amina jikinta da sauƙi, ta yi kiran waya ma tana cewa ai ta maka ai maka godiya.
Allah sarki.
Na gode sosai Alhaji, ba abin da zan ce maka. Inda kake kula da 'yan uwana, ka ɗauke su kamar naka.
Au, ‘yan uwanki ne ma ba ‘yan uwana ba ko?
A'a, na manta, ya haƙuri, 'yan uwanka ne. Ya haƙuri.
Kuma wannan abin da kike gani diwa kai ne.
Gaskiya kam. Alhaji, ni sai na kamar zaman filin nan da ake yi, Safna ba ta so. Dan na lura duk ranar girkinta tana tashi da wuri sai ta ji ta kwanta.
To, ita ta ga za ta iya yin haka, ni dai ba yadda za a yi, tsarin gidana kenan, wani ya ce zai canja min tsarin zamantakewa ba zai yiwu ba.
Yanzu dai mu bar filin, da safe ma a ƙarasa. Ka tashi ka tafi ɗakin tana can tana jiran ka.
Kin ga Zara, da Allah zauna mu ci gaba da hira, akwai magana muhimmiya da za mu tattauna.
Da safe ma a ƙarasa.
Ko da safe? Assalamu alaikum. A'a. Safina, ya har yanzu biki bacci ba?
Gaskiya dai Alhaji, na gaji da cin kashin da ake min a cikin gidan nan. Wallahi na gaji.
A'a. Ban gane ba, me yake faruwa?
Ba za ka gane ba, tun da ni na gane. Duk ranar da ya kasance girki na ne, ba ka shigowa ɗakin nan, sai an ga dama ake barin ka shigo ɗakin nan. Amma in dai girkin ta ne, ƙarfe 8 ma baya maka ka shiga ɗaki.
Wani abu aka yi na laifi? Yanzu ki gaya min ya kike so a yi.
In dai zaman ba zai yiwu ba, kawai a haƙura, saboda wannan zaman ya yi kama da zaman munafurci.
To na gane, da ni da Zara sai ki gaya min waye munafikin.
Ni dukan ku ban ce muku munafukai ba. Kawai ni dai ina magana ne akan na gaji.
Safina, wajibi na ne in har ina gari, Safina, baki isa ki canja min tsarin da nake da shi a cikin gidana ba.
Kaga Alhaji, ni fa tun ranar da na shigo cikin gidan nan na riga na gano take-taken ka. Na gano duk abin da kake a cikin gidan nan. Ni ma fa auren kai kamar yadda ka auro ta.
Safina, kar mi haka da ke. Tun kafin na auro ki na gaya miki cewa wannan matar tawa muna zaune da ita lafiya. Kuma ban ga abin da yarinyar nan ta yi min ba, ke ma ban ga mai ta yi miki ba. Saboda haka ta yi min halaccin da babu wata ƴa mace za ta yi wa ɗa namiji wannan halaccin. Don haka wallahi ba zan lamunta ba, kuma a kanta zan iya rabuwa da mutum kowane ne shi. Safina. Bari in gaya miki, ya kamata ki san me kike faɗa. Ta.
Lallai akwai sauran aiki a gabana. Hello ƙawata. Dan Allah kuna ina ne? Ba lafiya ba wallahi, akwai matsala. Ke dai wannan maganan ba na waya ba ne. Ki bari kawai ku taho gida ku zo mu yi ta.
Dan Allah dan Annabi ku shigo da wuri, kin ji?
Ƙawata, ƙamshin duniya. Ina kika shiga ne kwana biyu? So biyu ina zuwa gidan Kaka Ladi bana sami ki, kuma ko wayar ki na kira ko da yaushe busy.
Tunda mun warke ƙawata, ai dole mu fara takawa.
Wannan karatun naki ƙawata ban gane shi ba.
A ina nan na samu wani gara mai kyau in gaya miki. A in na gaya miki kyau ba sai na miki bayani ba. Ke ma kin gane.
Na gane.
Sunansa Alhaji Bala, ya buɗe min bakin aljihunsa kaman bakin gari. Kin san me? Ga kuma iya soyayya, kullum a guest house tare muke kwana da shi.
To ya kamanninsa suke? Saboda ina gudun kada a koma gidan jiya.
Wannan matsalarsa cewa matsala ta ba. Ke kanki kin san idan na ga abin da nake so, ƙoƙari nake in ga na same shi. Balantana ba ni na ce ina son shi ba, shi ya gani ya ce yana so na. Kin ga kwa inda kwaɗayi ku akwai wulakanci a ciki. Shi zai je jawo kansa, babu ruwana, ba zai taɓa kuka da ni ba. Dan Allah ƙawata ma tafi. Menene ya faru? Ban labari in ji da yake ta nema na.
Ƙawata kenan, mummunan labari ne.
Dan Allah gaya min da ya ja min rai, me ya faru, menene, gaya min in ji.
Labarin ya riga ya faru kuma babu yanda muka iya. Wai kin san ma me? Wai Safina ta yi aure.
Safina?
Ƙwarai da gaske.
Ta yi aure? Ta isa ta hana na aure sannan yanzu kice min Safina ta yi aure? Ƙarya ma kenan wallahi.
Ta yi aure nake ce miki, ba za ta yi ba. Kuma an tabbatar min da cewa watan ta ɗaya kenan a gidan mijinta.
To yanzu gaya min menene abin yi, sanar da ni menene, me zani yanzu, me abin yi?
Ba wata mafita, kawai mu ci gaba da kama tashar har mu manta da su.
Wallahi ko da zan ƙyale ta, sai na nuna mata cewa ni na fita bariki, sai na san yadda zan yi duk yanda na yi na nemo mijin da ta aura. Kin ga garin na kira na.
Wanke shi kawai.
Hello, baby. Akai. Oke, ka fito? Oke, to shikenan, ma haɗa a wannan wajen. Oke, ina jiran ka, to sai ka zo.
Assalamu alaikum. Yawwa. Yawwa. Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya ƙalau. Ina mai gida?
Ya yi tafiya ai ɗazu da safe, na yi zaton ma ya biya.
To ina jin in ma ya biya dai bai samu a gida ba dan na fita da safe. Ina kuma abokiyar zaman naki?
Tana ɗaki.
Cikin ɗaki. Wato kin hana ta zaman falo. Eh? Sai ke kaɗai ke warkata baki a falo. Kin hana ta ta sake a gidan mijinta ita ma ta miƙe kafa. Dama abin da na zata zan zo in samu kenan. Ashe ko da gaskiya ta zan zo in ga haka. Kin tura 'yar mutane a cikin ɗaki saboda tsaban mugun hali. Kin hana ta ita ma ta zauna a falo ta ji daɗin rayuwarta. Ko? Daga an yi magana sai ki fara sumi-sumi kina wani abin tausayawa a tausaya miki saboda wai a ji tausayinki. Alhali ba haka kike ba. Muguwa ce ke. To je ki kira min ita.
Me za ka miki?
Wani irin me za a kawo min? Wace irin tambaya ce wannan? Ai wannan salon rowa ne. In za a kawo min abu dama sai an tambaye ni? Ba dama can ba a yi niyyar za a kawo min ba. Kuma dama ni ai ba abincin ku nake ci ba. Ko ina cin abincin ki? To, sai aka yi mai aya.
Da aka yi yanzu. Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa, zo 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 zo. Zo nan, zo nan. To sannu.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Lafiya galau.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ai na daɗe ina son zuwan ki gidan nan. Ma ki tsaya ki tsira mana ido kina kallo na? To ki tashi ki ba mu guri. Ina da magana da ita ne. Sannu kin ji?
Sannu Hajiya.
Ai na yi farin ciki matuƙa da zuwanki. Na daɗe ina son ki zo gidan nan. Sai wannan karan Allah ya yi. Don haka nake so na gaya miki, kada ki yadda ki zauna ke ma ta danne ki. Don inda kike ganin ta nan ba mutuniyar arziki ba ce. Ba ta da kirki ko kaɗan. Baƙin ciki ne fal cikinta da mugun hali.
Hasbunallah.
Don yadda kika gantan nan sumi sumin nan, yadda kika san shedaniya haka take. Ta yi sum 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 kamar mutuniyar kirki. Ba komai sai baƙin ciki. Sai mugun hali.
Gaskiya Hajiya, ni ma na lura da haka. Domin na gano cewa Alhaji baya jin maganan kowa a gidan nan sai nata. Ina ganin son da yake mata ma yafi na kowa. Saboda akwai da na yi magana akan 'yar aiki, ina buƙatar a kawo mana 'yar aiki saboda ni can gidan da na baro na saba. Sai take cewa wai ita ba ta son 'yar aiki. Tunda ta ce ba ta so shi kenan, sai ya bar magana, ya ce wai a bar maganan 'yar aiki.
Asiri ne. Ta asirce shi. Ta asirce shi, ta dame shi, ta shanye. Sai abin da ta yi. To amma ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Sai na miki maganinta. Zan miki maganinta. Kuma ki yi haƙuri in dan magana 'yar aiki, kar ki damu. Ni da kaina zan kawo miki 'yar aiki a cikin gidan nan.
To.
Yawwa, ki haƙuri. Kin ji ko?
Na gode.
Allah ne ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Dama ina so in dan tambaye ki da dan wani abun tabawa ne a gidan naku?
Hajiya, yau ba ni bace da girki, ita ce da girki.
Ah, ni ba na cin abincinta. Ai ba na cin abincinta. Abin da nake so da ke yanzu, ki tashi ki je ki dan sarrafo min dan abin da zan sa a ciki na.
To.
Kin ji kan ko? Idan ta yi miki magana, ki ce ni ce nan na sa ki.
To.
Eh.
Bari na ka.
Maza je ki. Allah sarki. To ina ma da gani? Wa, Zara? Ai ta riga ta gama a gidan nan gaba ɗaya. Ina ma za a haɗa? Ga yarinya da rariya, ko shi ma ya san cewa wannan tafi wannan kanjamamiyar matar tasa da ta riga ta mallake shi. Da ni take aiki magana.
Yanzu me abin yi?
Kina da kuɗi?
Ina da shi, amma dai kawai ba su da yawa ne.
Ƙawata, bai kamata ba ki dinga zama ba kuɗi a hannunki ba. Ya kamata duk hanyoyin da kika san za ki bi ki nemi kuɗi ki aje, ya kamata fa ki bi su fa. To.
Ƙawata, ba wai na ce babu kuɗin ne kwata-kwata ba. Ina da shi, amma dai ba zai wuce 20,000 ba. Ai a tunanina zai ishe mu ko?
Zai isa mana. Za mu je gun malamin yankan baya. Muddin muka je muka dawo. Ita da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada.
Allah. Ya guri, ya guri, Allah.
Ashe kina ciki.
Wallahi.
Gashi Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki saƙo. Gashi kuma na ganki da baki.
Haba, ai saƙon Hajiyar sai yafi nasu muhimmanci.
Ko za ki ɗan taso in miki bayani?
To ga nan zo. Kanwar mijina ne da kawarki, kanwar miji.
Ƙanwar mijinta ne. Allah ya sa bata ji abin da muka faɗa.
Ai ita ji mun shiga uku.
A bani. Ai shi ne. To wannan surutun da muke bari ta dawo mu je. Allah ya sa dai bata ji mu ba.
Hajiya ce ta ce in kawo miki.
Wai hajiyanku?
Eh, ta ce in kawo miki ki amfani da shi.
Allah sarki uwata, ki ce mata na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Za ki zo amma Najatu.
Kawai zan zo.
Najatu kar ki manta.
Ba zan manta ba. To dole sai kin san na shigo gidan?
Ai ba haka ba ne. Ki gaida Hajiya, har za ki tafi kenan.
Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Yaya, ina da ganin bata ji abin da muke faɗa ba ko?
Haba. Ta ji ma menene? Ku kwantar da hankalinku, a gidan nan fa babu abin da zai faru. Yace bai lele a wajen hajiya a cikin gidan nan. Yanzu ma haka. Maganin gyaran jiki ta kawo.
Amma saboda kin gama da matan nan. Yanzu dai ɗauko kuɗin nan matafi kafin kar wani ya sake shigowa ya tadda mu a cikin gidan.
Gaskiya. Amma fa ya kamata ki ɗan haɗa mata da kyau sannan ta mata. Kin san ta fi magani sauran aiki.
Ban fahimci abin da kike nufi.
Au, masu ke je to.
Ba haka. Naira.
Da daɗi?
Gashi to, dan Allah dan.
Bari in jirga.
A'a ya cika wallahi. Wallahi
Ke ba sai kin ƙirga ba. Mutum.
Ku ji dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka mu. Ku gaya wa malam ya mun duk wani abin da ya san zai mun ya fi na gidan Jafar dan Allah.
Kar ki Don Allah.
To. Gashi ɗan
Ki damu ba kin bada kuɗin nan ba. Haba. Me yankan baya fa aka gaya ki manta gidan Jafar?
Ina ga ta manta.
Mu tafi.
Mu tafi.
Dawo lafiya.
A'a.
Sai mun dawo.
A kin ma isa sai dai.
Sai kake babu.
Kin san Allah abu ko? Dariya ke. Eh wallahi kin ga kawaye na ne suka zo tun ɗazu muke ɗaki da su.
Na gaji.
Eh za su wuce.
To sai an jima.
Sai an jima.
Safna, idan ba za ki damu ba, ina son mu yi wata magana da ke. Ya kamata a ce mun haɗa kanmu domin samar da mai gidanmu zaman lafiya a cikin gidan nan. Alhaji mutum ne mai sauƙin kai da tausayi. Wallahi idan mun haɗa kanmu, za mu ci ribar zama da shi.
Ban gane akan maganan da kike na zama fuskanta ba, ban fahimce ki ba.
Kar mu baiwa kowa ƙofar da zai shigo cikin gidan nan da zai san halin da muke ciki. Ya kamata duk abin da zai zamto mana matsala a cikin gidan nan, mu nisance shi.
Zarau, wai kina tunanin ina da lokacin da zan tsaya ina sauraron wa'annan tatsuniyar take? Kin sani, na sani. Babu wata macen da za ta ɗauki kishiya a matsayin masoyiya. Tana nan dai a wannan matsayin nata na kishiya. Kuma wannan magana da kike faɗa Zara, ba har cikin zuciyarki take ba, tana nan akan leɓen bakinki. To ki sani, ga mu a filin caca, sai a ware gwani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ga halin da nake ciki.
Gashi nan malam ya ce a baki. Ki ɗaga ƙarƙashin gadonta ki sa. Idan kika sa, za ki bai da labari. Allah.
Aiki da gamawa.
Tun daga yanzu zan fara tashin bama-bamai a cikin gidan nan.
Ha, ƙawata, kina tashin bama ba mai a gidan nan.
Nan kusa ina da kaman ku ne, in ba ku je da raka ku.
A'a, ke saurara mana. Ba ma san kishi ki ta san shigo, ba ma san ta san fitar mu. Shi yasa muke so mu tafi da sauri.
To ku je.
Ke dai zaki babu labari.
Na ce wannan abu a ƙasa.
Ƙarƙashin gado, eh.
Ƙarƙashin gado.
Zaki saka.
Barka da hutawa.
Hajiya Zara, wannan ai san kasa gane amarya in kasa gane uwar gida. Irin wannan kwalliya haka.
Na gode, mijina. Ga abinci can ya zama ready.
Oh, sanwa ta sauka.
Ta sauka.
To.
Amma ba ni minti ɗaya.
To.
Ka ci, ga nan zan kira ƙanwata.
Kai, wannan ƙanwar taki 'yan lela ce. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa alaikum salam. Safar bacci kike ne?
Wanda lafiya?
Lafiya lau. Gana ki. Bismillah, mu ci abinci. Zara, wannan wani irin abinci kika yi mana haka?
Me ya faru a miyar?
Ɗanɗana abincin ne. Me, ɗanɗana mana ki ji, Safana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba san ya aka yi haka ya faru ba, sai na gama girkin lafiya na ɗanɗana komai daidai, wallahi na bashi.
Wataƙila da lokacin da kika ɗanɗana, ɗanɗanon bakinki ya tafi yajin aiki. Amma ko mahaukaci ya ɗanɗana wannan abincin, Zara, ya san babu taste a cikinsa.
Ku yi haƙuri. Bari in je in ɗora wani abu sai ku ci.
Ba sai kin je kin san caja abinci ba, ba komai. Zauna kawai.
Ha, ban gane ta yi zaman ta ba, Alhaji. Kana nufin kwana za mu yi da yunwa a cikin gidan, ba mu ci komai ba kenan yau?
To Safana, yanzu ƙarfe nawa? It's too late. Yaushe za a ɗora abinci a gama yanzu har mu ci? Je ki ɗaki na, akwai soyayyen kaji da na zo da su da yagwat. Ko ke ki cike da ita, ni zan sha ɗan Lipton, ba komai. Ba komai.
Oke, daman ka san matarka za ta yi abinci mara daɗi. Shi yasa ka tanadi kaji ka ijiye a ɗakinka. To kaga Alhaji, na gaji. Na gaji da abin da matarka take yi. Ka gaya matarka ta gyara abincinta, daman fa kullum ni cin abincin nan da haƙuri nake a cikin gidan nan.
Kai, Safana, ke kuwa ƙaramin magana sai ki mai da ita babba. Ki haƙuri mana. Waye baya kuskure? Ai ajizanci ne, ke ma fa za ki iya yi.
Kuskure? Kuskure ko kuma ganganci? Ko da yake ba za ka fahimci haka ba tunda matan so ne. Ai da ni ne da na shiga uku a cikin gidan nan yau.
Sha ruwan sanyi.
Amma ba laifi a juru zuwa rafi da tulu. Wata rana tulun zai fashe.
Amin wa alaikum salam. Da aka Zara.
Kai haƙuri dan Allah. Wallahi ban sanya aka yi haka ta faru.
Kai, kar ki damu kanki. Ai ya wuce.
Amma me yasa ka ce ba za ka ci komai ba sai dai ruwan shayi?
To ai dama Zara kin san ni abincin dare fa bai dame ni ba. In dai na sha Lipton shikenan.
Amma kuma Alhaji.
Na ce miki ya isa ko?
Kusa ki bani labari mai daɗi. Me ke faru?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina mutanen gidan? Ba kowa ne a gidan?
Salamu alaikum Hajiya.
Na'am.
Da kike tafa da safe?
Eh.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Sannan Hajiya.
Wato sai yanzu kuka tashi daga bacci ƙarfe 10.
A ai mun dan jima da tashi Hajiya. Lazimi muka yi ne.
Shine take biye da kai sai ka ce kaska tana nane da kai da inda ka shiga tana biye da kai ta zama bi ta zaizai. Ita kuma Safina shi kenan, ita kuma tana ina kun rabu da ita wato. Ita wannan ce mata. Ita kun kawo ta kuna ta gargar da zawa 'yar mutane. Ko?
Safina! Safina!
Yanzu abin da kake kai ka kyauta? Wato ita kuka bari dai, wato ita ce baranku. Kuna tare, ita ta zama bare.
Bacci take Hajiya ita ma.
Wani irin bacci?
Safina!
Mugun hali kai kun hana yarinya ta fito ta sake a cikin falo.
Ki fito mana. Ki fito don Allah.
Ka ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum.
Ha, Safina. Sannu.
Sannu zuwa.
Ina kwana?
Ina kwana? Na gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sannu.
Sannu ko?
Yawwa.
Ina fatan dai ba dai wani abu dai ko?
Lafiya galau.
Lafiya lafiya. Ki gaya min gaskiya fa kanki ce za ki rufe ni.
Allah hajiya babu komai.
To shikenan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dama abin da yake tafe da ni. Na zo ne in gaya maka na samu muku mai aiki.
Me aiki Hajiya?
Eh.
To ai na ga su suna cewa ba sa da buƙatar 'yar aiki.
Ba sa buƙata, ni ina da buƙata. In ba gulma da kini bibi ba wata a duk mata wace mace ce za ka kawo wa mai aiki ta ce ba ta so. Kuma ana so ga gidanka yanzu ya fara cika. Ka fara tara jama'a a cikin gida. Ka ce ba ka son mai aiki. Iya? Allah ya yi kwanan nan yanzu na cikin 'yan watanni kalilan ɗin nan za a fara jin inya inya a cikin gida, sannan kuma a ji a zo ana zuwa barka Allah iraya Allah iraya. Shikenan kuma shikenan sai ba za a nemi mai taimako ba? Eh? To za a kawo. Kuma idan ta zo ba na so a gallaza mata saboda na san akwai mugaye a cikin gidan nan da za a iya yi. A gallaza mai aiki a ci mutuncinta. To wallahi Allah rai zai ɓaci idan na kuskura na ji an mata wani abu. Ehe. Eh.
Mun gode, Allah ya saka da.
Ba a bar godiya. Sai isa sai na tafi.
To za ki koma Hajiya?
Zauna.
Ina da gida hajiya.
Ana miki albarka.
Amin ya Allah.
Sannu kin ji? Yawwa. Sannu. Yawa to ba da na gode, na gode, Allah miki albarka.
Kamar yanzu fa ji. Suna. Ban hana ki ba? Ban hana ki zuwa ɗakinta ba? Me kika je yi a ɗakin?
Ƙwaron ƙwatsa anti yara na je in mata, ta ce in dinga yare mata ɗaki, shine na je in yare mata.
Kin ga na yi wani abu a ɗakin ne?
A'a, ban ga komai ba. Ba abin da na gani, ban ga komai ba. Ba gyaran gado kawai na ga kina mata.
Eh, eh, gyara mata gado kawai ne. Amma ka saki, kar ki sake. Tsautsayi wata rana ya ruɗe ki. Ki gaya wa wasu wai na taɓa gyara wa kishiya na ɗakin ta, ko ma har ki kai da cewa na gyara mata gado. Kina ji na? Matuƙar kika faɗa ka wallahi sai ranki ya ɓaci. Kin ji ko baki ji ba? Kin ji ko baki ji ba? Je ki gama tobe fito da ni. Yanzu zan shirya.
An gama da.
Zuciyana na yawan tashi. Ina jin kamar zan yi amai, ko ma na ce ina yin amai. Zazzaɓi na damuna da kasala.
Safina, kin yi aure ne?
A'a likita, me ka gani?
Ba komai. Amma yaushe rabanki da ganin al'ada?
Satin nan da ya wuce na kammala.
To, abin da za a yi, bari rubuta miki wa'innan magunguna. Idan na rubuta miki, sai ki saya a karɓo su a famasi yanzu. Ki yi amfani da su kwana 3 zuwa sati guda. Idan baki ji sauƙi ba, sai ki dawo a yi miki text ma'auna magani. Safana, har yanzu kin ki daurewa ki shiga ƙungiyar nan taku.
Likita kenan. Zan shiga. Kar ka damu, insha Allah zan shiga.
To, Allah ya sa.
Ya jikin kuwa?
Da sauƙi.
Kun samu dai ganin likitan ko?
Na samu ganinsa. Ai ganinsa baya mun wahala saboda mun saba da shi sosai.
Allah sarki. Sannu.
Daman fitan da kika da za su fita kika je? Ban sani ba wallahi. Allah ya baki lafiya.
Tsara.
Na'am.
Idan Allah kai mu gobe kuwa, insha Allah za mu je duba, akwai abokina Alhaji Hamza. Kin san mahaifiyarsa ba lafiya, tana asibiti. To insha Allah gobe nake so in zan fita sai mu je tare, ki je ki duba ta.
Allah sarki. Ka tsohuwan suna fama da jiki.
To ya za a yi, Zara? Kin san aka ce shekaru sun ja, to fa shikenan kuma sai dai a lallaba.
Gaskiya dai Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya kai mu gobe.
Amin, fatan mu dai Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sauri sauri za ki shirya. Akwai inda nake so mu biya ne idan mun je can.
Kaɗan ya rage a yi zan
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, lafiya? Lafiya Alhaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Alhaji? Subhanallah. Assalamu alaikum. Alhaji. Lafiya na ga ka shiga ɗaki da kuma ka fito da damuwa ka?
Lafiya ne mai ciwo.
Subhanallah. Kanka. To ko dan ba karya ba ne. To bari in je in ko ruwan Lipton ka sha mana.
A'a. Bana buƙata.
Ka so. To batun fita fa. Na shirya.
Bana buƙatar ganin ki wallahi.
Ba ka buƙatar gani.
Lara. Ta Allah ki bata min rai. Idan na dawo daidai zan kira ki.
Ci gaba da jin ciwon kai ba. Kaga ko ruwan Lipton ne na je na kawo maka ka sha, shi karan kansa na warware wasu abubuwa. In kawo maka?
Sai ki kawo Lipton za ki kawo.
To. Shegiya ne. Kai wallahi saboda ni muguwa ce. Iga yoyo.
Anti? A heke ce, ina ji ana ta ihu ana kuwa, a heke ce a kicin ɗin.
Dalla ba na son sakarcin banza da na wofi. Kina hauka ne?
Allah ya
Fita ki ban waje!
To anti, Allah ya baki haƙuri.
Me ke faruwa ne?
Sannu. Yanzu shikenan ka fasa zuwa dubiyan kenan?
Wallahi Safina, ina son zuwa amma ba na son zuwa dubiyan nan ni kaɗai.
Abba Alhaji, me amfanin mata biyu? Ba sai na shirya na raka ka ba?
Kina ganin ba komai.
Ba wani abu.
Kuma wallahi in ban je dubiyan nan ba, ba zai ji daɗi.
Ina ba zai ji daɗi ba, kaga abokinka ne. Kuma ma mahaifiyarsa.
Shirya kawai mu tafi.
Mero. Zan fita anguwa da ni da Alhaji. Idan kin gama abin da kike yi, ki shiga ɗakin Zahra, ki gaya mata cewa mun fita anguwa ni da Alhaji, kin ji ko?
To anti, zan gaya mata.
Kada ki manta. Na ce ba? Mero. Idan kin gama abin da kike ga baki ɗaya kin gama girki, ki fita ki zaga baya, ki je ki nemo kyankyaso guda 5 ki kawo min, kin ji?
Kyankyaso kuma anti?
Ko ban isa na saki bane. Ki nemo min kyankyaso guda 5, ba masu rai ba mutattu, ki kulle min a leda, ki kai min ɗaki na ki ijiye min. Wallahi tallahi kika sake kika na jikin faɗa wani kin samo min kyankyaso, wallahi sai na sa Alhaji ya kure ki aiki a.
To anti, ba zan gaya wa kowa ba.
Ba na kyau na gafara da ɗin ba. Sallama za ki dinga kin shiga guri, kin ji ni ko?
Au, ya haƙuri, manta ne, na daina.
Menene?
Dama anti Safina ce ta ce na gaya miki wai sun fita da Alhaji sai sun dawo.
Sun fita unguwa?
Eh.
Sun fita unguwa da Alhaji?
Eh.
Ta lafiya?
Ba kuma jiki shikenan. Na shiga uku. Mene wa Alhaji ne? Ko ne mishi wani laifi ne ban sani ba. Kan da zuwa Alhaji.
Yawa.
Gani nan zuwa. Ina zuwa. Bari in gaya miki Zara. Yau kin san ranar da aka yi a garin nan? Oh sorry, kin ga mun daɗe ko? Wallahi gosulo aka yi. Bayan gosulo ma muka biya gidan Hajiya. Daga gidan Hajiya muka je muka ɗan yi siye-siye. Kin gane? Ke ma ga naki nan in ji mijinki. Bari kai masa nasa.
Menene wannan nake gani a cikin abinci na? Safina.
To ai ba ni bace da girki. Ba ni na yi girki ba.
Zara. Me wannan? Biki taɓa ganin sa a gidanku ba? Biki san sunansa ba? Kyankyaso, kyankyaso a cikin abinci na, Zara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya kakin kiso a cikin abinci na?
Au tambaya ta ma kike yi? Ba laifin ki ba ne. Daga yau an yi na farko an yi na ƙarshe, ba zan kuma cin abincin ki a gidan nan ba. Daɗi iya mata tunani kan.
Na shiga uku, kin ga me ya kakin kiso a cikin abinci na?
Kina tambayan kaza hanyar rafi ne? Ko na san me ka so cikin abincinki? Ba ki da hankali. Mijinki ma ya ce ya daina cin abincinki balle ni? Ni ma har abada na daina cin abincinki.
Yaya jikin na?
Na gode Allah. Ya yi sauƙi don ma ka ce na dawo yau ne ka sake auna ni.
Kuma Safina ce bata banganta ba, ko ta ji sauƙi ne?
Safana? Yar wajena? A'a. To ai likita, ban san ba ta da lafiya ba. Saboda yanzu ba ta gabana. Ta yi aure watakila ko da mijin nata suka zo.
A'a Alhaji. Wai kana nufin ka ce min Safana dama ta yi aure, amma da na tambaye ta ta ce da ni ba ta da aure?
Likita, wacce irin magana kake faɗa min haka? Ji nake kai ka haɗa auren nan, kuma ina tunanin ɗan ƙungiyarsu ne.
A'a, wallahi ban ma san ta yi aure ba, ballantana na san mijin da ta aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kana nufin baka san Alhaji Ayuba ba? Ta ce mun ɗan ƙungiyarsu ne.
Wace ƙungiya kuma? Yarinyar da na yi nai da ita ma ta shiga ƙungiyar amma ta ƙi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kai nurse!